Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin namu. A yau zan koya yadda zaka canja yaren Xender daga Ingilishi zuwa Hausa yarenka. So sai ka taɓa wannan alamar mai kamar alamar hoton mutum. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa language. Bayan ka taɓa language, sai ka je can ƙasa, za ka ga Hausa, sai ka taɓa. So ba kana taɓa shi kenan, ya riga ya canja yare kamar yadda kuke gani a nan. Ga hoto, ga waƙa, duk inda ka shiga ya riga ya koma Hausa kamar yadda kuke gani a nan. So abu na gaba, abin da zan koya shine yadda zaka canja kalar Xender ka daga wannan farin ya koma baki. To sai ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, shi kenan, ya riga ya koma baki. Gashi duk inda ka shiga ya koma baki. So abu muhimmi anan shine sai ka yi updating na Xender ka. Kuma updating na Xender, ko da yaushe in dai ka shiga Xender ka, zaka ta ce ka updating. So ya kamata ka update in ta ce ka yi. Kana yi, shi kenan, duk wannan abin da na koya za ka yi. In kuma baka yi ba, ba zai yi ba. Ya kamata a ce ka yi, bai fi minti 1 ba ko minti 2, kuma ba intanet za ka buɗe ba, ba data ka za ɗauka ba. So kada ku manta mana da share da liking da subscribe. Mun gode.